Yau muna 12 ga watan Safar, hijira 1445, wanda ya daidai da 28 ga watan takwas, hijira miladiya 2023 ko? Karatunmu na Bulugul Maram daga masallacin marigayi Alhaji Hamza Mai Turare, Allah ya ji kansa, filin wuli goma.
Amin.
Wannan shine zama na 17, kuma idan ba a manta ba muna cikin littafin tsarki, babun alwala.
Na'am. Na'am.
Kuma mun karanta hadisin Sayyidina Uthman ibn Affan, Allah ya ƙara masa yadda, wanda kusan dukkan masail na alwala hadisin ya taro su, sai abu ɗaya ne ba a faɗa a ciki ba, shine shafar kunne ko?
Na'am.
Yawwa, muka ce to wasu hadisan za su bayanin shafar kunne, saboda akwai hadisai ko da suke, amma dai malaman fiqh suna aiki da shi cewan su al'udhunan ba daban suke ba, ma'ana dai suna cikin kunne. Shi yasa zaka ga akwai masu shafan kai na tazarce ko in aka shafo aka je aka koma kawai a haɗe sai a yi. To su ma akwai karatu akan haka, an fahimta, ba da ka suke yi. To kuma riwayan Sayyidina Ali ta karfafi, akwai abin da aka faɗa a riwayan Sayyidina Ali wanda babu a riwayan Sayyidina Usman ɗin ko, shine shafar kai so ɗaya a riwayan Sayyidina Aliyu. Shi Sayyidina Usman komai yawanci so uku uku ne ko, amma shi Sayyidina Ali a riwaya sai aka ce wa masaha bi ra'sihi wahidatan, shafar kai so ɗaya alayhi salatu wassalam. To ita waccan alwala ta Sayyidina Usman ita ake cewa wudu'ul anbiya'i, wudu'ul anbiya'i, alwalar annabawa. Eh, su cikakkiya suke yi uku uku ukun nan. Saboda haka in ka ji an yi riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, Bukhari yayi babi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya alwala marratan marratan, yayi ba so ɗaya ɗaya so ɗaya ɗaya kenan. Yayi babi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya alwala marrataini marrataini, so biyu biyu. Sannan kuma yayi babi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi so uku so uku. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muallim ne kuma murshid ne, malami ne ko mai koyarwa ne. Idan kullum uku uku yake yi, to ba za a taɓa cewan akwai biyu biyu akwai ɗaiɗai ba. Amma wata ran da aka ga yayi ɗaiɗai sai aka gane ashe in an yi ɗaiɗai ma ta yi. Wata ran da aka ga yayi biyu biyu sai aka gane ashe in an yi biyu biyu ma yayi. Amma uku ukun ita ce wudu'ul anbiya, saboda su komai nasu cikakke suke. Kuma ita wannan alwalan ta Sayyidina Usman, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya yi ta sai nafila raka'a biyu, amma nafila nan tun da ya tara har ya ƙare bai yi zancen zuciya, to an yafe mai abin da duk yayi tun daga lokacin da aka fara rubuta mai zunubi da abin da duk zai yi a gaba, an yafe mai. Ma'ana dai takardar rubuta laifukansa, certificate ɗin za a nannaɗe shi a yaga, an daina rubuta, amma ya yi raka'a biyun ba tare da ya yi wasu wasu ba. Eh, to kayan ne mai wahala ai, an fahimta.
Ai kana cikin sallah ba za ka yi kaga ci a bari ƙoƙari bari ƙoƙari ta wasu wasu.
Wannan sallar ta wannan sallar ta ƙwarai kuwa, sai ka ce bari kai wani maza ka tattare ina.
Haka na ka sai magana ta gane
To abin muƙami ne, sanda Allah zai kai ka ka je gurin kai baka sani ba, za ka ji kana tayarwa ɗin har ka ƙare baka tuna wani abin da ba Allah ba. To muƙami ne, amma dubara da wayo ba zai ba da wannan ba, ba zai iya ba, zai yi ba, hankali ba zai ɗauka ba.
aikin ba zai za ka yi. Kuma aikin fa certificate na aljanna.
Ƙwarai, certificate ne automatically, ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara.
Bayan ko ba ka yi
Kuma hadisin muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka gama a kansa, suka suka gana kallo ga aljanna ƙarar lafiya lau, amma ina wannan da wahala.
sai mutum ya kallo ba zai wala ba ta samu ba ta sai wahala.
A sallar mu yanzu nan, sallar da muka yi yanzu ta isha, to da yawan mun manta surar da ka karanta. Wallahi da yawa yanzu aka ce to a bibbiyo wata sura aka karanta a raka'a ta farko, wata sura aka karanta a ta biyu, wallahi an manta. Saboda gaba ɗaya shi wani tunaninsa gaba ɗaya yana gurin indomin nan da ake ta can ana sallah, amma shi hankalinsa yana can, so yake a tafi ya bayar a dafa masa in an idar da sallah ne ya je, hankalinsa yana can kada ya je ba.
Dai daga kowa da abin da yake tunani. A Sabon Gari akwai wani, muna karatu a makaranta, sai ɗan kasuwar Sabon Gari ne irin 'yan kolin nan, sai ce ai ran nan aka yi wata sallah a kasuwar tasu, akwai raka'ar da liman ya yi sujada ƙwaya ɗaya
A cikin raka.
a cikin raka'o'in, amma Allah ba wanda ya gane ɗaya aka yi. Sai wani daga can waje, daga waje da aka idare ce akwai raka'ar da fa sujada ɗaya aka yi. Ya ce au haba, ya ce wallahi sujada ɗaya aka yi.
Dan na cikin masallaci.
Duk na cikin ba hankalin kowa baya nan, ba kan sallah, duk dungura kawai ake yi, ana Allah Allah liman ya idar, ce wallahi
Na ji wani malami ne ce an yi sallar juma'a raka'a uku.
wallahi duk za a yi.
Wallahi ya ce wallahi sallar kuma dukka ba wanda ya tuna. Daga liman har ma ba wanda ya tuna.
Inna lillahi wa inna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sallar nan raka'a uku aka yi.
Inna lillahi wa inna Eh, to amma kuma ita yanzu fa da yanayin nan da ake ciki, ita kanta sallar nan da yanda ake wannan rafkanwar, ran nan muna bin wani shi ma ko sati biyu ba a barak magariba, shi ma ina bin sa sallah, ina yin raka'a ɗaya ya zauna.
Sallar juma'a. Raka'a.
Eh wallahi ya ta yi, yana yi ya zauna ta yi, wallahi al'azim.
Inna lillahi. Kai.
Eh, da gami da yanayi kuma, gami da yanayi wallahi, Allah ya kama na ɗauki.
Akwai da kuma da
To wannan ita alwalar ita ce alwala annabawa, wudu'ul anbiya'i. In aka yi ta aka yi nafilan na raka'a biyu tak, to fa magana ta ƙare. Certificate ɗin da ake rubuta zunubi, eh, da haka ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ai kana da raqibu da atid masu rubuta mai kyau da mara kyau. To daga ran da kai wa Allah ya kai ka muƙamin da kai wannan raka'ar, to shi wannan mai rubuta zunubin ya gama aiki, ya yi ritaya gaba ɗaya, shikenan. Shi kuwa mai rubuta hasana, shikenan aikinsa ya ƙare.
Ai yin ne aiki.
Yin ne aiki. To kuma akwai wasu ayyukan da ake wa mutum haka wanda ba su kai wannan ɗin wahala ba, illa iyaka baka sani ba shin an makan ko ba a yi makan ba.
Yin ne aiki. Karɓe shi
Yi ba wani arabe. To shi ne bayan aka buɗe yadda za a yi ba a kaɗan ba, aka buɗe cewa ka tabbatar cewar yadda aka yi wa sahabban nan, aka ce wani aljanna, wani aljanna, in a wannan zamanin ne ake raba aljannan nan, annabi yake ake raba ta ake samu, ai a ga tsiya wani dama sallan nan ta dame shi gaba ɗaya, ala dole yake yin ta. An za an baka ba ɓacewa, amma sahabbai ina ai su a haka. Sai na Abubakar Allah ƙara masa yadda, ko sai na Umar, yana in ya ji kafarsa ɗaya ma sai ya ji ɗaya ta shiga.
Sai na
Eh, saboda tsaba saninsa da Allah. Eh, ce in ya ji ɗaya ta shiga aljanna, saboda ya san shi Allah yana aikata abin da ya ga dama. In ya ga dama ya ce a fito, to in ya ce ka fito ya za ka yi? Kana da wani abu da za ka yi? Babu. Kuma ya faɗa cewa inna Allah ya fa'alu ma yasha'u, Allah yana aikata abin da ya ga dama, babu idlaqi, wato babu ƙaidi kai, abin da ya ga dama yake haka yake. To wannan shi bayan Allah suke tsoro. Duk wanda ka sani yana daɗa matsawa kusa da Allah ne, yana daɗa tsoron Allah. Eh, kakka taɓa zaton wai akwai wani kusanci da ake zuwa ka same shi wai ka ji to alhamdulillah ka baje ruwa, babu shi, babu shi wani kusanci da to kiyama dai za a tashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne a natse. Duk wanda ba shi ba yana jin cewar wani abu zai iya faruwa. Kowa fa annabi sallallahu alaihi wasallam kawai za ka ɗauki, dan shi kaɗai ne a kiyama ya ce nafsi nafsi, ai ummati ummati. Amma duk wanda ba shi ba a kiyama ta yake nafsi nafsi. Tun daga kan Annabi Ibrahim alaihi salam, duk kowanne in an je ta yake nafsi nafsi, ta kaina nake, ta kaina nake. To kai wannan Allahn abin tsoro ne. Kowanne yana tsoron ya je gun Allah kada Allah ya tada wata magana, a tada wani zance, sai a ba za mu je ba, yawwa a tafi gaba, a tafi gaba, a tafi gaba. Annabi ne sai kawai za a je ce ummati ummati. To shi yasa masana Allah sun fi kowa tsoron Allah. In ka ji mutum yana cewa ai mu ina, ai mu kaza kaza, ai mu kaza, bai san Allah ba. Eh, bai san Allah ba. Allah ya tsare mu. To saboda haka Sayyidina Ali farkon wanda ya musulunta, suna cewa ƙananan yara, ɗan ammin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mijin na na Fadima, Baban Hassan da Husaini. Mahaifiyarsa Fadima ‘yar Asadu, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ta zama mahaifiya gare ni bayan wafatin mahaifiyata. Lokacin da ta rasu ya shiga kabarinta kan asata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga ya juya a ciki, ya juya a ciki, ya ce rahimallahu ummi ba'da wafati ummi. Allah ka ji kan mahaifiyata bayan mahaifiyata ta rasu. Ma'ana ita ta tsaya matsayar mahaifiyata bayan mahaifiyata ta rasu. To ita ce Fadimatu ‘yar Asadi. Sayyidina Ali ne masa alkunya da Abu Turab, domin Allah ne masa wannan alkunya. Ko lokacin da ya zo yana kwance a masallaci, ƙasa duk ta yayi bacci, ƙasa duk ta babbata shi, manzo Allah yana karkaɗe masa, yana qum ya Abu Turabi, qum ya Abu Turabi, yana tashi ya baban ƙasa, tashi ya ba. To sai zama ita ce alkunyarsa. Duk wani yaƙi da ka san manzo Allah ya je, Sayyidina Ali ya je. Duk wani yaƙi da manzo Allah ya taka ya je, to Sayyidina Ali ya je. Banda yaƙi ƙwaya ɗaya, yaƙin Tabuka. Tabuka kuma manzo Allah sassan shi ce ka zauna ka zama kai ne halifa na. Ya ce ya Rasulullah, a banni cikin mata da ƙananan yara da kuma raunana wanda ba za su iya yaƙi ba. Ya ce ya Ali, amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa, ba zai gamsar da kai ba a ce ka zama mun kamar yadda annaba Harunu ya zama wa Annabi Musa? Ya ce sai dai lamarin da sha'anin ni babu annabi a bayana. To wannan da aka gaya mai wannan sai ya ji. To su kuma 'yan shi'a wannan shine karatun su.
Ba wa ce
Wannan shine karatu, yawwa, wannan shine karatun su.
ba
Saboda haka tunda manzo Allah sai ya ce ba za ka zama Haruna dan Musa gare ni ba, to ai kawai Sayyidina Ali shi ya kamata a ce manzo Allah yana wafati, shi ya kamata ya zama khalifa na ɗaya. To kuma ba dai shi ya zama khalifan ba ko na manzo Allah ɗansa ba ya zama. To ka gani, to me na rigima? To saboda haka Tabuka kuma kun ga ba a yaƙi ba ma. Tabuka da aka je ai tsorata suka dama, kuma labari aka ba manzo Allah cewa suna shiri kamar za su kawo hari. Kuma galibi manzo Allah idan ya ji cewa za ku kawo masa hari, to ba ya zama ya jira ku. Yawwa, ba ya zama ya jira ku ku shigo. Ai in aka shigo maka inda kake, ai an cin maka, ai ba daɗi, komai ƙarfin ka kuwa. Ka tafi shi a takin ya fi daɗi, amma depending a wahala ne da shi.
matsala.
An fahimta? Ka kai hari, ya an tarba ka, ka kai hari, to ya fi aka maka.
Karfa kake. Ya ba ka ba.
An fahimta? Sai da aka da manzo Allah sai ya ji an ce masa ai labari ya ishe masa kaza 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 kaza, manzo Allah ya ce ku tashi mu sai a tafi. To da aka je ba sai a ga labarin ba haka ba ne, su kuma suka je suka tsorata. An fahimta? Suka tsorata da suka ga manzo Allah. Saboda haka aka zauna aka dan tattauna, aka yi musala, aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a yaƙi ba. Sai manzo Allah ya ce da sahabbai to ma tsallaka mu tafi Rum mu ƙarasa kawai. Sai Sayyidina Umar ko wasu wani daga cikin sahabbai, ina Sayyidina Umar sai ya Rasulullah, Allah ne ya ce mu tafi ko kuwa a'a shawara ce ake? Sai manzo Allah ya ce idan da Allah ne ya ce mu tafi ko shawarta ku na yi, in Allah ne ya ce mu tafi ai ba zan shawarce ku ba, kawai umarni zan ba ku mu tafi, ni ne nake shawarta ku. Sai Sayyidina Umar ya ce a to mu koma ya Rasulullah, eh a dawo. Eh lokacin sa ku aka da haɗin lokacin Sayyidina Umar ne aka je can din kuma aka ci su da yaƙi ba.
Aka je.
Eh sosai kuwa lokacin sa aka yi haka. Eh radiyallahu anhu. To yaƙin Tabuka Sayyidina Ali bai je ba, ya zauna a cikin mata da ƙananan yara da raunana, shine halifan manzo Allah, shi zai sallah, shi zai komai da komai. An shahidantar da shi a Kufa. Wani wato manzo Allah sallallahu ya ce wanda ya fi kowa tsiya a wanda suka gabata shine Qudaru bin Salim, wanda ya soke taguwar Annabi Salihu. Eh Qudaru ba da muke cewa da Hausa. Yau wato shi ya soke taguwan Annabi Salihu ko? To kuma wanda ya fi kowa tsiya a daga lokacin Annabi zuwa har a tashi kiyama, to shine wanda ya kashe Sayyidina Ali. Eh shine Ibnu Muljamin ba, shi ya kashe Sayyidina Ali a Kufa da shahidantar da shi. To wannan su ne In kana matsiyata lamba Ramadan, shekara ta 40 daga hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai na Ali yana ɗan shekara 63. Ya fi kowa ilimi a cikin sahabbai. Ya fi ko sosai kuwa, shekara 60 a halibobin nan da ba a yi isti'ana da iliminsa ba. Ba wani lokaci da ba a yi isti'ana da iliminsa, an nemi taimako da iliminsa, iliminsa kuma ya ba da gudunmawa. Allah ya ƙara masa yadda da ba mu albarkarsa. Hadisin da za mu tashi shine an Abdullahi bin Zaid bin Asim radiyallahu anhu fi sifatil wudu'i qala ko an karɓo daga Abdullahi ɗan Zaid ɗan As a cikin sifal alwala. Qala ya ce wa masaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ra'sihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafi kansa, fa aqbala bi yadayhi wa adbara, ya tafi da hannayensa ya dawo baya. Aqbala ya tafi da su zuwa ƙe, sannan kuma ya dawo da su inda ya fara. An fahimta? Muttafaqun alaihi, hadisin sahihi ne, Bukhari da Muslim sun gama akan ingancin sa. Wa fi lafzin lahuma, a wani lafazin na Bukhari da Muslim din, bada'a bi muqaddami ra'sihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zai shafi kansa ya fara da magabacin kansa, matsarar gashi, hada hannu biyu, hatta zahaba bihi ma ila qafahu, manzo Allah ya tafi da hannayen nan guda biyu zuwa ƙiyarsa alaihi salatu wassalam. Thumma raddahuma ila al-makan alladhi bada'a minhu, sannan ya dawo da hannayen zuwa bigiran da ya fara, ma'ana inda ya tafi da su ya dawo da su nan. An fahimta? Wannan kuma shine abin da Malikiya ta ɗauka ko duk in mun duba su qawaidi da su Ahadari da su Iziya, abin da za mu tarar kenan. Saboda haka shi wannan hadisi ko wannan hadisai sun taro sifar yadda ake shafar kai ta hanya biyu. Hanya ta farko a faro daga baya a zo nan sannan a tafi ko? Sannan na biyu kuma a taho da su daga nan kuma a tafi. Kowanne aka yi. An fahimta? Yawwa, ɗaya zai zama farilla, ɗaya kuma zai zama sunna. In daga gaba ka fara zuwa baya, ɗaya shine farilla, wanda za ka dawo kuma sunna ne. In kuma daga nan ka fara zuwa nan farilla, in ka koma kuma sunna. An fahimta? Eh, abin ya rabbi. To, wani Abdullahi bin Amr, shi Abdullahi bin Zaid bin Asim al-Ansari al-Mazini an-Najjari al-Madani, babban sahabi ne. Shine ya kashe Musailamatul Kazzab, suka yi shiyarin cikin kashe shi da shi da Wahashi. Wahashi wanda ya shaidantar da Sayyidina Hamza a yaƙin Uhud ko? Ya musulunta daga baya. Ya musulunta, manzo Allah ya ce an karɓi musuluncinka amma ka koma Maka. Na ne mun famin abin da kai wa baffa na Hamzatu dan Abdul Muttalib. Ka san ita ce musibar da manzo Allah ya ce ba za a ƙare min irin ta ba. Lan usaba bi mithlika abadan. Ba za a ƙare min wata musiba kamar wannan ba har abada. Ta wafat kasa sai na Hamza ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a kansa ya ce lan usaba bi mithlika abadan. Yace ba za a sake min musiba da ta kai mu irin wannan ba har abada. Saboda girman al'amarin. Ga dai a ciki a shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai yayi wa abin da suka yi wa sayyidina Hamza, Allah ya kara masa da ya ce sai yayi wa mutum 70 irin haka. To Allah ya bashi haƙuri, ya ce yayi haƙuri. Wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bih wa la in sabartum la huwa khairul lisabirin wasbir wa ma sabruka illa billah. Allah ya ce in an muku laifi to ku yi, aka yi muku wata hukuba to ku yi hukuba irin wadda aka muku, amma in kuka yi haƙuri ma shi ya fi. Allah ya ce wasbir, amma ya rasu ka yi haƙuri, wa ma sabruka illa billah. To shikenan ma manzo Allah ya haƙura daga iyali. Shi kuma Wahashi din bayan tsawon lokaci ya zo ya musulunta. To da ya musulunta shine manzo Allah ya ce masa ya koma Makka, saboda in ya gan shi yana tuna abin da suka yi na suka yi wa sayyidina Hamza. To da haka bai zo abin nan ba, bai zauna Madina ba har manzo Allah ya ɓaci. To lokacin da aka yi Italul Yamama, to ya zo da shi aka yi. Saboda haka to tare da Abdullahi bin Zaidin mai wannan riwaya hadisin suka kashe Musailamatul Kazzab. Shi kuma Musailamatul Kazzab Mutum ne da ya taɓa rubutowa annabi wasiƙa, wai shi ma annabi ne. Saboda haka a raba duniya gida biyu, manzo Allah sallallahu alaihi ya ɗau rabi, shi ma ya ɗau rabi. Ya rubuto takarda. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a mayar masa, fa innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadi. Ƙasa ta Allah ce, yana gadar da ita ga wanda ya so daga bayansa. Allah ne ya gadar mun da ƙasa. Saboda haka baka da rabon ko zarbar wannan bishiyar nan a ƙasa, annabta baka da shi. Aka sa mai Musailamatul Kazzab. To da haka shi wannan ya kashe shi. Har ma in an sauko manzo Allah karatun Qur'ani, shi ma ya ce an sauko masa, sai yana kwaikwayon surorin Alqur'ani. To amma in ya fito da su yana biya duk mutanensa wanda suka yadda su sahabbansa ne, su ne suke tuntsire mai da dariya. Ba ma wani wanda bai yadda da shi ba, wanda suka yadda din aka zo ake sun san ƙarya yake, wannan ƙirƙiro abin sai. Eh, to da haka shi Wahashi su suka kashe shi tare da shi Abdullahi bin Zaid. Ya rawaita hadisi 48, kuma an shahidantar da shi a ranar a waƙatul Harra, shekara ta 63 daga hijira. Ita ma wata waƙa ce wadda ta faru mara daɗi, wadda aka halatta Madina, aka zo aka yi abin tafa shi kenan ba. Kusan na ga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da aka daina sallah a ciki, ƙwarai kuwa, sai da aka daina sallah saboda abin da aka yi ba daɗi. Na ga lokacin Yazidu ɗan Muawiya ne shi ma aka yi wannan abubuwan sosai da sosai. An fa yi lamari, an yi lamura iri daban-daban a duniya. Eh, ba abubuwa duk wannan ne yanzu abubuwa ne wanda suke wato kwaikwayi, amma a bayan nan ba dama, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ke riƙe da komai. To da yau fati ai dole a sami yawa, dole a samu girgiza. Sai na Abubakar yayi nasa radiyallahu anhu, sai na Umar yayi, dama manzo Allah ya faɗa. Akwai wata ƙofa wadda idan aka karya ta, wannan kuma ba za a ƙara zama lafiya a duniya ba. To ashe sai na Umar ne ƙofar. Tun da aka shahidantar da sai na Umar har yau ba a ƙara zama lafiya, duniya ba ta ƙara zama lafiya ba. Amma shi in ne yana nan to fitina ba za ta tashi a addini ba. Shi kuma haka matsayinsa yake, sai na Umar in dai yana nan to ai ba shedan ne mai tada fitina ba, to shi ba sa haɗuwa. In ya shigo lungu, shedan ya shigo, to shedan zai canza hanya. Manzo Allah sallallahu alaihi yana zaune a gidansa, sai na Abubakar suna tare, mata suna gidan ana ta hayaniya. Amma sai na Umar yana shigowa aka yi ɗin kowa shiru. Manzo Allah ya ce Umar kenan, in ya bi lungu, in shedan ya biyo ya canza hanya. Eh, sai ya canza hanya, muƙaminsa kenan. To da haka in yana nan ba fitina. To ana shahidantar da shi. Shi kuma Abu Lu'lu Atal Majusi ne shahidantar da shi. Ya shiga sahun gaba za a yi sallah da shi sosai. Sai na Umar yana gyara sahu kawai ya sa mashi ya saka masa, ya shahidantar da shi. To tun da sannan ba a sake zama lafiya ba har kama yau ɗin nan. To shine shi a lokacin Harra din na wannan kashe-kashen da aka yi a Madina, a lokacin shi Abdullahi bin Zaid bin Asim aka shahidantar da shi, Allah ya kara masa yadda. Ana Abdullahi bin Amr radiyallahu anhu ma fi sifatil wudu, an karbo daga Abdullahi dan Amr, Allah ya kara masa yadda, cikin sifar alwala qala ya ce summa masaha sallallahu alaihi wasallam bi ra'sihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafi kansa, wa adkhala isba'aihi sabbahatayn fi udhunayhi, kaji sai ya shigar da ‘yan yatsansa a sabbaha, sabbaha wannan kenan mai tasbihi, ya shigar da su cikin kunnuwansa alaihi salatu wassalam. Wa masaha bi ibhamaihi zahira uzunaihi, ya shafi bayan kunnuwansa da ibhama, wannan su ne ibhama, babban ɗan yatsa. To da ya zura sabbaha to kuma sai ya shafi, an fahimta, sai haka alaihi salatu wassalam, haka ake shafar kunne, aka zura wannan sai a yi haka, an fahimta. In aka zura to shi kuma wannan sai ka shafi bayan kunnen da shi, an fahimta, haka ake shafar kunne. Haka manzo Allah ya sa su duka biyun alaihi salatu wassalam, sannan sai ya shafi bayan kunnuwansa da ibhamansa. So da haka kaga a nan mun samu shafar kunne, hadisan duk baya ba a zancen Shafar kunne ba. An fahimta? Eh, yauwa, amma jamhur sun tafi shafar kunne sunna ne. Ahmad dan Hanbali ya ce kunnuwa suna cikin kai, saboda haka shi a gunsa shafar kunne dole ne, amma ba daban za a shafe su da kai ba. A mazhabin Imam Ahmad bin Hanbal haɗe za ka shafe su da shafar kai.
Nan kana gama.
Yawwa, saboda haka to shi in ka taho a mazhabin Imam Ahmad bin Hanbal, in ka taho sai kai haka, in ka kai haka to sai kai haka, sai ka taho kawai ka shafa kunne. An fahimta? Kakka raba. Yawwa, amma shauran mazahib ka shafa kunne daban, sannan kuma ka shafa kai daban, sannan kuma ka zo ka shafar. To wanda suka raba, shafar kai wajibi, amma shafar kunne sunna ne. Don haka in ka zo ka duba su ƙawa'idi su ahalari, za a ce shafar kunne sunnatu, sunna ne. An fahimta? Yawwa, to shi ya yi riko da wani hadisi da Ibnu Majah ya rawaice shi, al-udhunani minar ra'as. Yawwa, kunnuwa suna cikin kai, ma'ana daga cikin kai suke. Wanda ya rawaice hadisin Abdullahi dan Amr dan As as-Sahmi al-Qurashi, ya riga babansa musulunta. Shi Abdullahi, babansa shine Amr ibn al-As. Shi Amr ibn al-As yana daga cikin mafiya tsananin masu kiyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a Makka. Duk abubuwan nan da aka fafata da su aka fafata na takurawa musulmi, na takurawa musulunci, na yaƙe-yaƙe duk da aka yi kai, hatta musulmi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa su hijira zuwa Ethiopia, Habasha kenan, tun kan ai hijiran Madina. Shi yasa kaga musulunci ya riga zuwa Afirka kafin ma musulunci ya je Madina, sai da ya zo Afirka. Tun a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam musulunci ya zo Afirka. Ethiopia tana Afirka ko? To saboda haka sanda sahabbai suka yi hijira suka taho nan Ethiopia gurin Najashi, to shi Amr ibn As yana cikin wanda aka tura su je su da su, har ma suka taho wa da Najashi cin hanci, a bashi kuɗi ya ba da musulmi su dawo, don tsoron kada musulmi su yi ƙarfi a garin nan su dawo kuma su yaƙe su. Eh, yasa suka je, Najashi ya fatattake su, ya kore su, ya musu korar kare, sai ya ba su awa 24 su bamban ƙasarsa. Ya ce da sahabbai su zaman su lafiya lau, kada kowa ya taɓa, wanda ya taɓa su shi ya taɓa. Ya karɓi musulunci, shi ma ya zama musulmi. Eh, Najashi, Allah ya ƙara masa yadda. Yawwa, su ake cewa hadarami. Ya yi zamani da Annabi, ya yi imani da Annabi, ya yi mutu a musulunci, amma kuma bai taɓa ganin Annabi ba. An bayyana ba a taɓa haɗuwa ba. Ya kuma yi wafati lokacin manzo Allah yana nan sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ne ma ya masa sallah daga Madina. Ba waya ba komai, ana zaune manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, ku tashi mai wa ɗan uwan mu sallah, masoyin mu Ushimatu ko Ashimatu ko Najashi ya rasu. Daga Madina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mai sallah. Da haka ake yin salatul ga'ibi ko sallar wanda baya nan, sai a tashi yana wani gari, sai ku tashi daga nan ku yi masa sallah. Wanda suka riki wannan daga wani hadisin, duk da Imam Maliku ya ce ai shi Annabi ba Najashi ba ga'ibi ne a gurin sa, a mazhabin Malikiya ba a yi, saboda ai shi sai Imam Maliku yana ganin ai manzo Allah Najashin bai buyan masa ba, daga Madinan yana hango shi. Yau kai ma an ka daga inda kake in ka hango gawar, kai ma ya kai mata. An fahimta? Eh, amma dai wasu tare da haka sun riƙe suna yi, kuma babu, tunda suna da asali suna da hujja, babu rigima a cikin yawwa a ciki. Kai in ba za ka yi ba shikenan, ba za ka yi ba, ga kai ma ga abin da ka riƙa magada annaba.
Kuma ya ce magana. Zala ya yi. Ko yana gani kai ko ba ka gani ka iya.
Yawwa, sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, to shine an fahimta, ba rigima a cikin matsala. To ya riga babansa musulunta, malami ne Abdullahi, kuma mahaddaci, ga ibada, ga gudun duniya. Fitintunu duk da suka faru bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da aka fita rigimar kaza, rigimar kaza, rigimar kaza, shi sai ya ja jiki ya koma kawai shiga da ibada, bai shiga kowace irin fitina da ta faru ba bayan wafatin Annabi, bai shiga ba, ya kama kawai. To lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan, Bayan ma mahaifin nashi ya musulunta, ai mahaifin shi ya kyautata musulunci, ya zama cikin masu ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi muka yi riwayan hadisin Muslim wanda shi baban ya rawaita, ya ce yana da marhala guda uku a rayuwarsa. Marhala ta farko, marhalar da yake jin a duniya ba abin da yake ki irin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce da ya mutu a wannan marhalar, ya ce da yana wuta har abada. Ya ce zango na biyu a rayuwarsa kuma marhalar da ya musulunta, ya ji yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce a lokacin saboda tsabar kwarjinin manzon Allah sai ce ko haɗa ido da annabi ma yi ka ji sadauki irin Amr ibn al-Asi, jarumi a fagen daga, amma duk jarumtar sai ya ce in suna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam kansu yana ƙasa, idan suka ɗaga kai in ka haɗa ido da Annabi sai kai haka saboda tsabar kwarjini. Ya ce da za ka tambaye ni sifanta wa manzo Allah, wallahi ba zan iya ba. Ya ce saboda ba ma iya cika ido da ganinsa da kallonsa saboda kwarjini. Saboda haka to shi wannan riwayar Amr ibn al-As bayan ya musulunta yake faɗa haka. To ɗansa shi Abdullahi, ai da daddare kwana sallah wuni azumi, haka yake kullum, da daddare ba bacci, da rana kuma azumi, kuma ƙur'ani yake bi ba gaba ɗaya da daddare.
A ranar kuma su.
Saboda haka aka yi masa aure, baban su yi mishi aure, Amr ibn al-As. Ran nan baban ya je kai ziyara gurin surukar sa, matar ɗansa, ko ya ce yaya halin ɗan nawa kuwa? Eh, sai ta ce ni'imar rajul, madallan mutum kuwa Abdullahi, amma lam ya ɗa'ala na firashin kaɗu, madallan mutum, mutumin kirki ne, amma ba bai taɓa bacci ba da daddare, tun da na zo gidansa bai taɓa bacci ba, kwana sallah wuni azumi, kwana sallah wuni azumi.
Eh, amma.
Ya kira shi ya mai faɗa, sai ka daina mana, ya haka kaza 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 kaza. Ina ai bai saurare shi ba, shi da yake jin daɗin ibada kuma a zo ana shi ai ba zai yayyai da shi. To kawai ya je kai ƙararsa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mahaifin ya rasulullah, ɗana wani abu da kaji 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 kaji, kwana sallah wuni azumi, sallah kullum azumi kullum. Allah ya ce ka kira ka zo ka ce ya zo. To mu koyi wani darasi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka ƙara aka kama aka ce ga abin da mutum yake, to kada mutum yana zuwa ka faɗa shi da faɗa ko ɗanka ne. In aka zo aka ce yayi kaza, fara gabatar mai da abin da yi, sai yayi ikirari sannan kai hukunci. An lura? Wani aka ce min ka ce wai kaza da kaza da kaza da kaza, sai ka ji me zai ci. Ina ba ta an fahimta. Amma kawai kai tsaye ka yanke masa hukunci, wannan ba kai koyi da Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Da aka zo aka ce ga abin da yake, da ya zo sai manzo Allah ya ce wani an bani labari cewar sallar dare kake kullum kuma ka wuna azumi, an gaya mun an ce bai ce babansa, ka ga dai ƙarfin uba akan ɗa, amma tare da haka manzo Allah bai yanke hukunci ba, sai da ya fara bijira mai abin da ake tuhumarsa akai, sai da yayi ikirari sannan manzo Allah ya hukunci. Sai ya ce haka ne ya Rasulullah, yadda aka faɗa maka haka ne. Kaga kuma bai ce babansa ne. An fahimta, a koyi wannan shi ma. Ai wani ya gaya min ka zazzage ni ran nan, ina tashi ka kama zagi na, a'a, ai ka haɗa rigima. An fahimta. Sai ce to ka daina, ka dinga yin azumi a wata na kwana 3. Kaga duk azumi ɗaya lada 10, kaga kayi azumin wata guda kenan kai guda 3 a wata. Kaga in duk wata kana haka, kaga kullum ladan azumi ake baka. Sai ce ai zan iya fiye da haka ya Rasulullah. Ya ce aka daɗa ƙara mai, ya ce ai zai iya fiye da haka, aka daɗa ƙara mai, har aka je ce to shikenan ka dinga azumin Annabi Dawuda, ka yi yau gobe ka sha, ka yi yau gobe ka sha. Ita ma sallar daren aka tsara mai, aka ce ga yadda Yana a ƙara ya ce kai sauka a kwana kaza, ya ce a shi kai sauka, har shi ma aka kai wa ƙura. Da aka zo azumin Annabi Dawuda, kai azumi yau gobe ka, sai ya ce zan iya fiye da haka. Manzo Allah ya ce ai ba fiye da haka kuma. Ana shige haka kuma sabo ya zama sabo, ba ibada ba, sunanta sabo. Kullun azumi to ya zama sabo. Sai manzo Allah ya masa wata mu'jiza, sai ce abin da nake jiye maka, kada kai tsawon rai. Ina jiye maka ko za ka yi tsawon rai za ka daɗe a duniya. Ai ko abin da aka jiye mai ɗin nan sai da yi tsawon ran nan, wallahi sai da yi shi. Da ya yi tsawon ran sai gashi yana cewa ina ma rangwamen da annabi yi min na karɓa. Sai da ta kai ya yi raunin da ba zai iya azumin yau gobe ya sha ba, sai a halaka, sai a mutu, yana buƙatar hutu. Sai ta kai kawai sai ya buɗe baki wasu kwanaki, sai sa a dinga lissafa mai, idan ya ɗan yi ƙarfi ya samu fawa sai ya rarrama, sai ya dinga ramawa.
Ya rama azumi.
Ya ce ba zai iya daina abin da manzo Allah ya wafati ya bashi yana yi kuma bayan wafatin annabi ya daina ba. Kaji shi ɗariƙarsa kenan.
Na wannan kamar dai kamar ɗariƙa.
Yawa ita ɗariƙarsa kenan shi ta neman kusanci da aka yi. Ya ce ba zan bar abin da manzon Allah ya yi wafati ina yi kuma bayan yi wafati in daina yi, ba zan iya ba. Saboda haka gashi kuma jiki ya rauni, to sai ya ɗan sha ‘yan kwanuka sai kuma ya rama ‘yan kwanuka. Ya ce ina ma da ya ce min dinga uku ukun nan ma, ina ma su na karɓa. Eh, sallallahu alaihi wa sallam. To yana da ibada Abdullahi bin Amr bin al-As, Allah ya ƙara masa yadda. An rawaita hadisi 700 daga wajensa. Jama'a da yawa sun yi karatu a gunsa, sun rawaita hadisi daga ciki jikansa Shu'aibu bin Muhammad, za mu ta jin karatunsa. An Amr bin Shu'aib an abi an jaddi, yana nan jikansa ne. Sa'id bin Musayyab akhir al-mutaqaddimina da wasu su sun karɓi hadisi a gurinsa. A cikin wafatinsa an yi maganganu, amma mafi inganci wanda Ibnu Hibbana ya faɗa ya ce ya yi wafati shekara ta 63, yana ɗan shekara 72 a duniya. Allah ya ƙara masa yadda. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amin ya rabbi, amin.